Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Rayuwar Matasa. Rayuwar Matasa shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, wadda a cikin wannan shirin namu muke kawo muku abubuwa da suka shafi matasa na ci gabansu ko kuma abu ƙalubalen da suke fuskanta na yau da kullum. Har ila yau, a yau muna tare da wata babbar baƙuwanmu wadda zan juya gare ta domin ku ji menene sunanta kamun mu shiga ka'in da na'in cikin shirin namu. To babbar baƙuwarmu, muna miki barka da zuwa.
To Hajiya, na gode ƙwarai da gaske. Masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Khadija Sa'ad Muhammad, kuma ni a wato ake ce ma counselor da Hausa, masu ba da shawarwari ne dangane da yadda za a inganta rayuwa na ɗan adam.
To masu kallon mu, kun dai ji sunanta kuma kun ji a shugaba ce a ƙungiyar nan mai suna Babbar Mace Counseling Services da take nan jihar Kaduna, kuma su ne suke ba da shawarwari akan inganta rayuwar ɗan adam. To Malama Khadija, yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi matasa, sannan kuma maudu'inmu na yau shine menene matashi ya kamata ya mai da hankali a kai bayan an sa mishi ranar aure.
To alhamdulillah, lallai kin ɗauko babban maudu'i, kuma a zahirin gaskiya na yi farin ciki da ma wannan tambaya da ma gayyatan nan. Dalili, idan aka ce za a yi aure, musamman yanzu a ƙasar mu ta Hausa, abin da aka fi mai da hankali shine yaya al'amuran da za a yi na biki zai kasance, ma'ana wani irin party za a yi, wani taro ne za a yi, kowanne za ki ji suna kala-kala, ƙauye day ne, reception ne, dinner ne, wane ne, sai kuma a dawo wani kaya ango zai sa, wani kaya amarya za ta sa, su wa za mu gayyata, wani abinci za a ci. Shi ya fi damun matasa, ba ma matasa kaɗai ba, har da iyayensu. To mu a matsayinmu na counselors, wannan gaba ɗaya shine ƙarshe a shirye-shiryen yin aure.
A cikin shirin aure.
Ƙwarai da gaske.
Turƙa shi.
Saboda idan mutum mai yawan zuwa ne ko mai yawan bibiya da neman sani, a tun kafin ma a nema wanda za a aura, yana da mahimmanci mutum ya zo a bashi wannan tsari na counseling. Na farko, a gane shi ya yake. Misali, idan namiji ne zai yi aure, zai iya ganin wata wadda ita ta burge shi ko yake sha'awa zai aure ta. Amma mu za mu iya gane cewa kwata-kwata bata dace da shi ba. Ma'ana halayyansu zai yi wahala su zauna lafiya duk son junan da suke yi. Saboda shi ɗabi'a wani abu ne da yake halittacce akan a ƙwaƙwalwan ɗan adam. Komun soyayya, yau da gobe da ake cewa wai yau da gobe ke sa a duki amarya ko in ji Hausawa, gaskiya ne. Idan namiji yana son mace zai iya daura wasu abubuwa, amma akwai lokacin da za a kai ba zai iya daurewa ba. Ita ma haka ta ɓangaren ta. To a tun farko ya kamata mutum ya gane shi waye, yaya yake, mai zafin rai ne, mai yawan fushi ne, a'a mai shiru-shiru ne. To sai ka nema wacce ba irin ka ba, da ake cewa a hikimance, in ji Hausawa suka ce Allah ya saɓa halaye, abin da ake magana a kai kenan. Idan ya zama namiji mai zafi ne, mace mai sanyi ne, ko da zai zo yana ihu, ita ba za ma a ji muryanta ba, to dole zai sauka ƙasa. Idan ya zama ita ma mai zafi ne, shi mai zafi, wuta biyu idan suka haɗu sai dai yayi ta ruruwa har su ƙona gida. To a tun wannan lokacin ya kamata ya zama an nema shawara, wa ya kamata in aura, ni ga abubuwan da nake so, ga abubuwan da bana so da sauransu. Kamar zan ba da wani misali, a ƙarƙashin wannan cibiyar namu na Babbar Mace Counseling Services Organization, muna da wani unit da muke taimaka ma mutane wurin abin da ake ce ma matchmaking. Shi wannan matchmaking ɗin yana da form da mutum zai cika, zai rubuta duka criteria, misali irin matan da kake so kai a ganin ka in ka samu irin ta ka samu mace. To sannan kuma za a tambaye ka kai kuma yaya kake, saboda kowa ya san kanshi. To daga sanda mutum zai zo in ya cika a mai interview, za a iya ganewa kana son mace mai siffofi kaza. To amma kuma kai a tattaunawa da muka yi da kai mun fahimci mai kaza ne, saboda haka wannan siffan da ka lissafa bata dace da kai ba. Ga irin wanda za ta fi dacewa da kai. To kuma alhamdulillah, in dai har suka yarda da wannan shawarar, za ki ga an samu nasara. Wasu kuma daga ƙarshe ma sai su ce gaskiya Hajiya haka ne, amma ki nemo mana wacce dai kike gani ɗin za a samu, kuma za a yi auren ki ga an zauna lafiya. Ba wai wani abu ya kawo nan ba, ilimi ne. Babu abin da aka ɓoye mana na ilimi, in ka bincika za ka sani. To idan ya zama da cewa ma ko da namiji misali bai zo ba ko mace kafin aure, a lokacin da aka kusa aure akwai abin da muke ce ma premarital counseling slash training.
Shi wannan wani session ne na musamman da ɗan adam zai dinga zuwa nan gurinmu ana koyar da shi yadda ake zamantakewa. Saboda zaman aure ya bambanta da kowane irin zama. Wasu suna gani kawai kamar tunda ni nace ina son ta, ita ma za ta ce ni nace ina son shi, ko ya yake zan zauna da shi. Ba haka ba ne. Wani a ranar farko da kuka yi aure zaka fara jin ka tsane shi saboda wani ɗabi'a da zai yi. Misali, kila mai yin munshari ne a bacci, ko ita mai yi ne, ko kuma kila yana mai ake ce ma baccin, in ji Hausawa, mugun bacci, irin wanda suna bacci suna duka. Kin ga wannan duk soyayya ya zaka sani? Ba za ka taɓa sani ba saboda ba ku taɓa kwana wuri ɗaya da mutum ba. To in ba a ba su wannan coaching ɗin ba, wani yana munshari, wani ma yawu ne, wani in yanda yake zuwa ran da kika fara ganin shi a ba kwalliya ba sai ka ji wani iri, shi ma in ya ga mace haka. So da dama aure sun mutu ta wannan dalilin. Namiji ya auri mace, abin da yake zatanta daban saboda kullum a shirye yake ganin ta, ita ma a shirye take ganin shi. Ran da aka ga ba haka ba sai a ga wani abu daban, ai na zaci kaza da sauransu. To amma idan mutum ya yi passing through wannan premarital training da counseling, dama duk za a shaida ma. Za ka iya ganin abin da baka zata ba. Kamar akwai still wani abu da Hausawa suke cewa wai jinka yafi ganinka, to shi ma yana dangantaka da shi. Ganin mutum kake amma ba ainihin gani ba, ran da zaka gan shi gaba ɗayan shi da wasu ɗabi'un shi yawwa da yake zai zama ya zama ma damuwa. To idan mutum ya yi going through wannan training ɗin, zaki ga abin ya zo da sauƙi, ƙananan matsaloli ba sai an je gida kai ƙara ba da irin waɗannan abubuwan duk za a san yanda za a yi a warware da ita mace yanda za ta yi ta zauna lafiya da mijinta, shi ma da yanda zai ya zauna lafiya da matar shi.
Hajiya Khadija, a jawabinki da na ji kin yi, kamar akwai abin da kika furta na cewa wai through mutum maganan da yake ma za ku fahimci waye shi, sannan sai ku noting kamun ku nema mishi wacce daidai da ita. Kenan ina ganin yana da muhimmanci a ce ma mutane su zo neman shawara don sanin asalin menene ɗabi'ar su, waye su, kamun ma su fara neman auren kenan.
Ƙwarai da gaske.
To kin ga kenan matasan mu ba wai maganar ma sai bayan an sa rana ya kamata a ce su zo wurin neman shawarwari ba. A'a, ya kamata a ce ma su zo kamun nan.
Ƙwarai da gaske.
Akwai abin da mata suke fuskantar ƙalubale da shi musamman lokacin gab da aure, zaki ga iyaye sukan mai da hankali akan kayan ɗaki da kuma harkan abin da ya shafi biki da su kayan mata da zaki ga ana ta magana shi kaɗai ake ba yara su sha. Wasu ma ba sa samun asalin tarbiyya yanda addini ya tarbiyyar ta yanda za a yi mu'amala aure. To ta wannan ɓangaren wani irin gudunmawa kuke bayarwa ga su iyayen? Saboda in ya zamana cewa matasan sun zo an ba su wannan jawaban, to wacce gudunmawa kuke ba iyayen, shawarwari, ta ya kuke reaching iyayen don su san cewa?
To alhamdulillahi, da yake mutane ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, wasu iyayen da kansu ma suke kawo 'ya'yan mata. Misali an fi kawo mata, iyayensu su ce da Allah suna so a yi musu auren su lokaci kaza ne, sai su shiga session su fara zuwa. Su kuma maza, tunda su suna da 'yancin kansu, sukan kawo kansu da kansu kan cewa ga abin da suke so a yi musu, za su yi aure misali, in akwai wani shawarwara da za a ba su, da Allah a ba su wannan shawara. To ta wannan hanya idan iyaye sun zo mukan gaya musu wannan maganin mata da ake magana ba shi kaɗai ne abin da mace take buƙata ba. Akwai iyayen da su iya fahimtar su kenan, iya ilimin su kenan. Mu a namu nazarin wannan maganin matan yana cutar da yaran mu da yawa, wanda wasu yana ma taimaka masu wurin kasa zaman gidan miji. Wani zai ce ta yaya? Na farko, lokacin da mace ta yi aure ya kamata ta gane ya take, wani halitta Allah ya mata. Mu kanmu da muke counselors ba za mu iya gane wani halitta Allah ya mata ba. Hatta likitoci da za su yi gwaje-gwaje misali da abubuwa na'urori ba za su iya gane wata iri ba ce. Daga lokacin da ta yi aure ne jikinta zai canza da zai fito da ainihin yanayin ya take. To yarinya tun bata yi aure ba, akwai macen da take ana ce mata tsukakkiya, akwai macen da take sakakkiya, akwai wanda take a daidai take. Idan aka zo aka ɗauki magunguna aka ba yarinya wanda bata taɓa haɗuwa da wani ɗa namiji ba, daga lokacin da aka zo aka yi aure ana tunani an yi consummating wannan auren, maimakon a bar abu yayi daidai, na san in na faɗa iyaye da yawa da ƴan uwa za ku yarda da ni, so da dama idan aka yi aure satin farko in aka je amarya bata da lafiya, haka ne?
Gaskiya.
To yana daga cikin rashin lafiyan da amare suke yi, ba an faɗa ba ne dan a tozarta su ko kunya, iyaye su gane idan aka sha magani yana ƙara sa mace yanayin jikinta ya canja, namiji zai ji yana so ya ci gaba da kusantanta. Wata saboda kasancewa bata saba ba, lokaci ne na farko jikinta bai buɗe ba, a wurin wannan al'amari za a ji mata ciwo, za a yaga ta, Tana ƙoƙarin sa magani ta warke, anjima zai dawo yana ƙara buƙatan ta. Saboda haka sai ya zama an zo ana ta maimaita fama ciwo kan ciwo har ta ji abin ya fita a ranta, ta ji ta in dai haka ma ake Ƙwarai da gaske.
A sa mata tsoron abun.
Wata zaki ji sai ki ji namiji ya zo yana kawo ƙara, yana nuna cewa matan shi ta ƙi yarda da shi. To wani lokaci daga wannan maganin ne. Amma iyaye ku yi haƙuri, ba laifi ba ne idan ƴan uwa suka kawo, tunda mun san yanayin yanda ƴan uwanmu suke, za su iya kawowa. In suka kawo sai a karɓa, sai a ajiye, sai a gaya mata. Kamar mu idan aka kawo mana yaran wurin mu counseling, mukan gaya musu ba laifi ba ne, an baki a gwaggwanki ne, innaki ne, ajiye shi bokitin magani. Ki zauna tunda ba lalacewa zai ba, a gane yaya yanayin jikinki yake. Lokacin da take buƙata ba ma sai wani ya kawo mata ba, da kanta in ta gane yanda take za ta san yanda za ta yi amfani da shi. Ba ana cewa kada a yi amfani da shi ba, amma kada ya zamana cewa shi ne farko, shi za a mai da mahimmanci fiye da komai, saboda gaskiya yana cutar da su. Bai kamata ba, ya kamata ya zama a hankali ne wannan al'amarin zai zo. To kuma har ila yau muna bi dai gidajen yaɗa labarai, in dai muka samu dama muna ba iyaye shawara cewa ga abin da ya kamata su mai da hankali a aure. Farko counseling, me za ka je yi, me ake buƙata daga gare ki, me ake buƙata daga gare ka a matsayin namiji, me za ka kiyaye saboda auren ya ɗore da sauransu.
Masu kallon mu na san dai suna tare da mu kuma suna jin yadda tattaunawar nan take tafiya da kuma abubuwa masu mahimmanci da kika bayyana a ciki. Ina so in koma ɓangaren matasa maza, saboda su ma za ki ga an yi aure amma kuma ba su san ma menene auren ba gaba ɗaya ma, ko da addini ne da haƙƙoƙin da suka zama na a kansu wanda su ne ya kamata a ce sun kula da su, sun dai yi auren ne kawai. Shine za ki ga gaba ɗaya an zo ana samun matsaloli daban-daban wanda yake jawo rugujewar aure a yau. So wane jawo hankali zaki ga su ƴan uwa matasa maza da ma iyayen nasu, saboda na lura irin yarinya tunda aka raine ta tunda ta taso zaki ji ana cewa zaki je ɗakin miji, da ta yi abu za a kwaɓa mata a ce gidan wani zaki. Amma zai wahala ki ga matashi namiji a gida yayi wani abu an ce nauyin wata zai hau kanka fa, zaka zama shugaba, zaka zama miji, kai zaka zama uba da sauran abubuwa. To ta wanne hanya ne ya kamata a jawo hankalinsu ta wannan ɓangaren?
To gaskiya a kamar yanzu ta wannan tattaunawa da muke yi, duk wani matashi wanda ya san me yake yi idan ya ji wannan ya kamata ya gane cewa ba mace kaɗai take buƙatan premarital counseling ba. Aure wani institute ne mai zaman kanshi wanda kowa yana buƙatan a ɗora shi a saiti. Ya san in ya je wai menene ake sa rai za ka yi, kamar a ɗauke ka aiki ne. An taɓa yin aiki baka san aikin me za ka yi ba? To aure ma haka ne. Na farko dole ya kamata iyayenmu mata gaskiya ku yi haƙuri, su zan ba laifi ta wannan ɓangaren kamar yadda kika faɗa, ba su damu da maganan namiji a riƙa nuna mai ba, ko da namiji ne yana da yawan fushi da zuciya da irin abubuwa maƙannan shi a gida. Lokaci lokaci ya kamata mahaifiya, tunda ita fi zama da 'ya'ya, ta riƙa nuna mai, wane kai fa kaga yanzu ka fara girma, kowane lokaci zaka iya aure. Idan ka je kana irin wannan ɗabi'un, misali akwai wanda idan suka yi fushi ransa ya ɓaci ya ɗauki abubuwa yana faffasawa ko ya buga ko a bashi abinci ya zubar da sauransu. In kai aure ka je kana yi, mutuncinka zai zube a wurin matanka, babu ko wanda yake son mutuncin shi ya zube. Kin ga zai riƙa kiyayewa kamar ana preparing ɗinsu ne. To amma iyaye sai su ga kamar mace kawai ita kaɗai take da buƙatan wannan. Mu nan an sha kawo complain. Za a kawo mata in za a yi premarital, har akwai mass training da mukan yi wanda zai zama irin amaran wannan watan da yawa. Da in an yi wuta kiga maza biyar Mazan ma da za su auri matan su ba sa zuwa.
a ciki. Ba sa zuwa.
Matan kawai suke zuwa. To idan kika gama koyar da yarinya ga abubuwan da za ta yi, shi bai ma ba zo ba bare ya gane. Wani kuma za ta je ta yi practicing abubuwan da kika koya mata, saboda shi bai zo ba sai ya ga cewa wancan ashe haka kike, wani irin abubuwa ne wannan. To amma idan da ya zo, ita ma ta zo, a gaba ɗaya suka ji an faɗa da dalilan da yasa ake wasu abubuwa, to a hankali zai fahimta, zai gane wasu abubuwa da ake ƙoƙarin nuna na zamantakewan aure. Saboda wasu suna gani kaman mace mara kunya irin ba bai dace a aure ta ba da makamantan wannan. To a tsari na gaskiya ba wai haka ba ne, kowa yana son mace mai natsuwa da kamun kai, amma rashin kunya da ke tsakanin mace da namiji in an yi aure ana so mace ya zama ta iya, saboda yin shine zai katange mijinta daga bin wasu mata a waje. Ya kamata iyaye da al'ummar mu mu gane wannan. A waje ne in kai yake rashin kunya, yake zunubi, yake abin ƙi, yake duka wannan, amma a cikin gidan aure halal ne. Allah saboda son da yake mana ma aka ƙara aka ce da lada.
a ciki.
To, Malama Khadija, na san cewa masu kallon mu kowa ma dai wannan tattaunawan ya ƙaru da ita, kuma an yi magana akan abubuwa masu mahimmanci. Kuma na san cewa duk wanda ya ji tattaunawan nan zai so a ce ma ya ci gaba da jin irinta yau da gobe, gobe da jibi da sauransu. To amma abu na ƙarshe da na so ki magana a kai shine bayan uwa tana kiran yaro tana gaya mishi. Idan kika lura, idan yaro ya girma ya kai wani shekaru, yana komawa ƙofar gida ko ɗakin waje ko ɗaki zai keɓance. Daga nan ya tafi makaranta, daga makaranta wani ya tafi makarantar kwana, uwa ba za ta ƙara ganin sa ba.
Bai da lokaci.
So kin ga akwai abin da dole dai maza ne ya kamata su yi wannan abin, kamar iyaye maza da sauransu. To
Abin da yasa na fi mai da hankali a wurin iyaye mata, saboda kamar yadda kika faɗa, iyaye maza ba su da lokaci, kuma harkan da ya shafi zamantakewa su ba abin nan ɗinsu ba ne sosai. Ita mama ai tana gida, duk fitan da yaro zai zo da safe zai gaishe ta, in ma ba zai karya a cikin gida ba. Idan kuma ya dawo zai leƙa ya gaya maman shi ta tashi. Ta iya yiwuwa sanda ma zai leƙa baban bai dawo ba. Kila shi kuma ya gaishe ta cewa ya dawo daga aiki ko sana'a, ya ce mata zan fita. In ya fita kila ya je wurin abokan shi ko hira wurin 'yan mata na zance na neman aure da makamantansu. Kin ga ba lokaci. To amma mazan ya kamata daga lokacin da aka sa ma yaro rana na aure, ya kamata a samu wani lokaci da baba zai zauna da shi. Wane, kaga yanzu nauyi zai hau kanka. Ko da yake da yawa wasu mazan ba sa iya yi saboda su ma ba wai suna kyautata ma iyalansu yanda ya kamata ba ne. Wasu suna yi, alhamdulillah, amma sun san akwai wasu da ba su damu. To kin ga wanda bai yi misali, ai ba zai kira yaro ya faɗa ba. To amma ita mama, ko da kin san mijin bai yi, ki gaya ma yaron kada ka yi tunani cewa zaka kwaikwayi abin da kaga babanka yana yi. Abinda babanka yake yi ra'ayin shi ne ya ga dama yayi, amma ba abu ba ne mai kyau, kuma a addini ba daidai ba ne. Shi ma ina mai addu'a Allah Ubangiji ya sa ya gane kuma ya daina, amma kai ka zama miji nagari. Matsalan da ake samu, wato Hajiya Hadiza, so da dama wasu iyaye sukan yi amfani da daman auren da ɗansu zai yi kamar su rama abin da su ma suka tafi a ciki a gidan miji Aka yi musu.
aka yi musu.
Kamar misali mace idan bata ji daɗin zaman gidan miji ba, fatan ta ɗanta ma in ya auri wata ya mata.
Na
To idan akwai adalci, ai ita yarinyar nan ba ita ta miki ba, ba mahaifinta ya yi miki ba, ba mahaifiyarta ba. Ta iya yiwa yara ne da suka samu cikakkiyar tarbiyya, dalilin soyayya da shakuwa ya kawo ɗanki ya samu alfarman zai aure ta. Ya kamata ku nuna mata, dan Bahaushe ya ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Abinda ɗanki ya je yana yi mata ya nuna haka kuke. Daga an yi magana za a ce yanzu haka a gidansu haka yake yi. Ko da maza ma, mu karkata ga masu dukan mace, duk wanda ta ga an buge ta za ta ce to idi yanda aka yi baban shi ma haka yake dukan maman.
Baban shi ma yana dukan maman shi a gaban shi.
Kun ga kun zubar ma da kanku mutunci. So dan Allah iyaye mata mu taimaki kanmu.
Gaskiya ne.
Kamar kwanakin baya akwai wani jan hankali da muka ma iyaye mata akan bambanci da suke nunawa akan 'ya'ya mata da maza tun daga haihuwa.
Mata da maza.
In aka ci abinci sai a ce ma mace, ko da ita ce yaya, kannanta ne maza, sai a ce ta kwashe kwanuka, ko kuma a ce tunda za ta yi wanke-wanke ta zo ta tattara. Kannanta ne fa. Ya kamata a koya ma kowa ya je ya wanke kwanon da ya ci abinci. Ita ba 'yar aikinsu bace, mace 'yar gata ya kamata. To amma mu a tsarin mu babu wannan. Iyaye gani kawai suke yi idan yaro misali ya tunda namiji ne zai je ya ƙwallo ya dawo, maman ta ce da Allah ɗora mai ruwan wanka ya wanke jikin shi saboda yayi datti, ya shigo min yana tsami. Ita ta aike shi ƙwallo, ya je ya dafa ruwan shi ya wanke. Kila ma dalilin dafawan zai hana shi zuwa ko ya rage zuwa da makamantan su. Don Allah iyaye mata mu yi ƙoƙari a daina kawo wannan bambanci. Wata za ki ga ita kaɗai ce mace a gida, ƴan uwanta takwas duk maza ne, ita za ta riƙa musu wanke-wanke, ta yi musu shara, ta yi musu komai na gida, yayi yawa. So iyaye mata, lokaci yayi da za ku gane ayyukan gida yana da kyau namiji ya iya, mace ta iya. Kuma wani lokaci yana ma taimakon matasa. Za ka iya samun rigima da matanka, ta ƙi ma abinci yau ko ta ƙi gyara gida, kai ka ji haushi. In ka iya fa za ka rufa ma kanka asiri.
Za ka yi da kanka.
Wata kuma ta zama ba ta da lafiya, ba za ta iya komai ba, sai ka nemo maƙota sun shiga har bedroom ɗinku sun je suna muku gyaran gado. Me kai wannan tozarci? Amma inda ka iya, ka samu training, in ga an samu sauƙi da sauƙi.
To masu kallon mu, a gurguje dai lokaci yana ta ɗaga mana hannu. Muna tare da Malama Khadija, shugaba ta Babbar Mace Counseling Service wanda take nan a jihar Kaduna. Wanda kuma duk wanda ya saurari wannan shiri ya kamata a ce kar ya bari a bar shi a baya, shi ma ya garzaya bayan ya kalli shirinmu, sannan kuma ya nema yanda za a yi shi ma ya samu ya kusanta kanshi da wannan babban guri na counseling don samun ci gaban rayuwa da shawarwari. Malama Khadija, cikin abin da bai fi saƙon 30 ba, ina so ki ja hankalin al'umma dangane da mahimmancin kula da rayuwarsu ma. Saboda ina ganin duk jawabin nan da muka yi, abu mafi mahimmanci shine ma mutum ya san waye shi.
Sai ka san waye kai ma za ka rayu da jama'a. So kin gani, maganan aure ma kamun nan, tun kamun ka san waye kai. To a gurguje dai ki ɗan jawo hankalin mutane akan abubuwan da ya kamata su kula da shi, abin da ya shafi rayuwarsu.
To alhamdulillahi, kamar yadda kika faɗa, na ji daɗi da kika kawo wannan maganan na ƙarshe. Wannan ɗabi'a na ɗan adam, mu sani cewa muna da ɗabi'a guda uku. Akwai halin da ka san kai kake da shi, kai kake tunanin kana da shi. Akwai halin da mutane suke gani a su kallon da suke maka. Sannan akwai halin da zaka iya ƙirƙira saboda yayi fitting da wani abu wanda kake so ka yi. So mutum kar yayi tunanin shi zai iya gane waye shi, a'a, ka tambayi wasu su faɗa maka waye kai, saboda su suke ganin true picture naka. Wani zai ce miki ni ban da faɗa, ni ina da haƙuri, sai an zauna sai kiga komai sai yayi ƙorafi. Kin ga shi ma wani nau'i ne na faɗa. Ƙorafi da faɗa kusan tare ne, don ƙorafi ke kawo faɗa. In namiji na da ƙorafi aka yi aure zai ta mace, ita ma in haka ne sai kiga an ce mace tana da mita, namiji na da kaza. To wa'innan ku tambayi na kusa da ku, dan Allah ni ya nake? Wannan yana da mahimmanci, shine abin da muke ce ma personality. Ka gane wane ne kai, sai ka san yanda zaka tafiyar da rayuwanka.
Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na Rayuwar Matasa, wanda idan sati mai zuwa ya zo za ku ga da wanne babban baƙo ko kuma baƙuwa za mu kasance. Mu dai fatanmu da burinmu shine matasa su samu ingantacciyar rayuwa, domin dukkanin al'umma matasa su ne ƙashin bayan wannan al'ummar da ƙasa baki ɗaya. In matasa suka gyaru, kowa ya gyaru, in suka ɓaci ma kowa ya ɓaci, saboda ana cewa wai yara manyan gobe. Matasa kuma wannan zamanin suna ta ƙorafi akan cewa yaushe goben tasu za ta zo, an ƙi ba su ragamar rayuwa. Rashin abin da ya ja haka shine rashin mai da hankali akan abin da ya shafi rayuwar mu a matsayin mu na matasa. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun wannan shirye-shiryen namu. Ina godiya sosai.